أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallon mu da kuma sauraron mu a wannan tashar tamu ta Darul Ilmi, muna gaisuwa ta 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da yadda muke roƙo kullum, gwargwadon hali bayin Allah suna kallon wannan tasha, muna roƙo da cewa don Allah a riƙa yin, wato ma'ana, liking da kuma sharing, saboda sauran mutane ma su samu su amfana da wannan karantarwa da ake yi. Manufarmu shine al'ummar musulmai ta fa'idantu da wannan karantarwa da ake yi. To Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya mana jagora, Allah ya sa mu yi domin shi. To a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi ne a wani fasali. Har yanzu dai ba mu gushe ba a cikin wannan littafi mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atil Azhariyya, ta'alif Abil Hasan Ali Al-Maliki Ash-Shazali, wanda har yanzu ba mu gushe ba a cikin littafin tsarki. Daga cikin littafin tsarki yau za mu tashi ne akan abin da ya shafi fasali wanda yake yin bayani akan abin da ya shafi jinin al'ada. Malam ya ce faslun, rarrabewa. Alhaidu, ya ce jinin haila. Huwa, shi jinin haila, addamu alkhariju, jini ne wanda yake fita binafsihi, da kansa, ba sai an sha masa magani ba. Idan mace ta sha magani jini ya zubo, to wannan gaskiya ba a cewa jinin haila, da kansa kawai yake fitowa. Shine malam ya ce min ƙubulin, daga farjin ya mace, ba daga duburanta ba, a'a, daga farjin ya mace wannan jini yake fitowa. Sai malam ya ce man tahamilu, sannan kuma bayan ga farji na ya mace, wacce za ta iya ɗaukan ciki, ma'ana balagaggiya, wacce ta balaga ita ce take yin jinin al'ada. Shine malam ya ce adatan, a al'adance, a al'ada wacce za ta iya ɗaukan ciki ita ce take yin jinin al'ada. Shi ne malam ya ce fi muddatin, a cikin matuka na zamanin jinin al'ada ko yawan kwanakin jinin al'ada, 15 yauman, kwanaki ne guda 15. Misali, kwanaki da za a ce jinin al'ada a ce ya ɗauke shine kwanaki 15. Fadunaha, ƙasa da kwana 15 ɗin, ila sa'atin, zuwa ɗan wani lokaci, awa ɗaya ne, awa biyu ne, ko yini ne, ko kwana ɗaya ne. Shine malam ya ce min ghairi wiladatin, ba tare da haihuwa ba. Idan haihuwa ta yi, to wannan ba a cewa jinin al'ada. Wannan shi kuma sunan wannan jinin sunansa jinin biki, wanda za mu samu hukuncinsa a can gaba shi kuma insha Allahu ta'ala. Wala maradin, hakanan kuma ba tare da wani rashin lafiya ba. Idan rashin lafiya ne, shi kuma wannan jini ana cewa istihada. To malam ya ce fa aqalluhu, ƙarancin jinin al'ada da mace za ta yi jininta ya ɗauke, la hadda lahu, ba shi da wani iyaka. Ka aksar duhuri, kamar mafi yawan kwanakin tsarki kenan. Amman wa amma akallu tuhuri, amma mafi ƙarancin kwanakin tsarki daga jinin al'ada, fa 15 yawman.
Kwana 15 ne. Wa amma aksarul haidi, amma mafi yawan kwanakin jinin al'ada, fa yakhtalifu, yana sabawa, bi ikhtilafil huyyadi, da sabawa masu jinin al'ada ɗin. Ga bayanin malam ya ce, fa in kanat, idan wannan mata idan ta kasance mubtada'atan, fararriya ce, ma'ana yau ne ta fara jinin al'ada, tunda take a rayuwarta yau ne ta fara jinin al'ada, to fa aktharuhu, mafi yawan kwanakin jinin al'adan shine kawai fi hakkiha, shine a cikin hakkinta. Ma'ana idan yau ne ta fara jinin al'ada, ba za a ce mata gobe ko jibi ta yi wanka ba, a'a, za ta ci gaba da zama wannan jinin, za ta saurari wannan jinin har tsawon kwanaki 15. A farko in ba ku manta ba, mun ce muku mafi yawan kwanakin jinin al'ada shine kwana 15. To misali mace ce yau ta fara jinin al'ada, to kwana ɗaya in jinin bai ɗauke ba, ba za ta yi wanka ba. Kwana 2 ma ba za ta yi wanka ba. Kwana 3 ba za ta yi wanka ba. 4, 5, 6, 7, har zuwa kwana 15 ba za ta yi wanka ba. Idan ta yi kwana 15, idan wannan jinin idan bai ɗauke ba, to daga nan shikenan, yanzu kam hukuncinta hukuncin masu tsarki ne, za ta yi wanka ta ci gaba da gudanar da ibadanta. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Shine malam ya ce iza tamadat biha alhaidatu, idan wannan jinin idan ya zarce mata 15 yawman, tsawon kwana 15, shikenan yanzu hukuncinta hukuncin masu tsarki. Wa in kanat mu'tadatan, idan wannan matar wacce take jinin al'ada idan ta kasance sababbiya ce, wato ma'ana ta saba yi yau da kullum, fa imma an takhtalifa adatuha, ko dai al'adanta ya saba, amla, ko a'a. Fa in lam takhtalifi, idan jinin al'adan natan, al'adanta idan bai ya sabawa, misali mace ce da take yin jinin al'ada a duk ƙarshen wata, tana yin jinin al'ada na kwana biyar biyar misali, ko kwana bakwai bakwai, kamar yadda ya ce a can, ya ce fa yakhtalifu bi ikhtilafil huyyadi, daga cikin mataye kwanakin jinin al'adansu ya sha bamban. Akwai wacce take yin kwana 3 rak, akwai wacce take yin kwana 1, akwai wacce take yin kwana 5, akwai wacce take yin kwana 7. To misali mu ƙaddara idan ya zamanto mace tana yin jinin al'adanta ne duk ƙarshen wata na kwana 7, sati ɗaya kenan ko? Shi kenan sai jini sai ya zo ya zarce mata a wannan ƙarshen watan. Misali yau satinta guda kenan, a madadin a ce wannan jinin ya ɗauke, sai wannan jinin kawai sai yake ɗaukewa. To shine malam ya ce istazharat ala adatiha, sai ta jira ta ƙara akan wannan kwanakin al'adan natan bisalasati ayyamin, za ta ƙara kwana 3, malam tujawiz 15 yawman, matukar kwanakin al'adan natan idan ba su wuce kwanaki 15 ba. Mu gane wannan da kyau. Misali mace ce take yin jinin al'ada duk ƙarshen wata sati ɗaya, to kaga wannan tana da ragowan kwanaki kenan na yawan kwanakin jinin al'adan. To tunda sati take yi yanzu a wannan karan jinin sai ya ki ya ɗauke mata a kwana 7 ɗin yadda ta saba, to sai ta ƙara kwana 3, sai ta ƙara kwana 3. Idan ta ƙara kwana 3, idan wannan jinin bai ɗauke ba, to wannan jinin, sauran jinin da yake zuba sunansa jinin istihada, jinin ciwo ne, ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Misali idan kuma kwanakin jinin al'adanta idan kwana 10 take yi, za ta iya ƙara kwana 3. Idan 13 take yi, za ta iya ƙara kwana 2. Idan kwanakin jinin al'adanta idan 14 take yi, za ta ƙara kwana 1 ne rak.
Almuhim, abin da muke son al'umma su fahimta a nan shine kwanakin jinin al'ada baya wuce gaya, wato ma'ana matuƙarsa baya wuce kwana 15. Idan mace ta fara jinin al'ada, in ta kai sati 2, idan wannan jini idan bai ɗauke ba, ta yi wanka, ta ci gaba da gudanar da ibadanta, ta toshe wannan jinin da yake zuba da auduga ko da tsumma ko da wani abu na zamani wanda suke toshe wannan jinin. Abinda malam yake so ya mana bayani kenan. To shikenan, sai malam ya ci gaba da cewa wa ikhtalafat, idan ko al'adanta in yana sassaɓawa, misali wata rana sati ɗaya take yi, wata rana kwana 3, wata rana kwana 1. Shine malam ya ce istazharat, sai ta yi ƙari ala aksari adatiha, bisa mahi yawan kwanakin al'adanta. Yanzu muka ce tana yin jinin al'ada a duk ƙarshen wata, wata rana kwana 3 jinin zai ɗauke, wata rana kwana 7, wata rana kwana 5. To sai ta duba daga cikin kwanakin da take yi a cikin jinin al'ada, wanne ne ya fi rinjaye? Shin kwana 5 5 ɗin ne, ko kwana 7 7 ɗin ne, ko kwana 3 3 ne? Idan kwana 7 ɗin ne ya fi yawa, to idan jininta bai ɗauke ba a kwana 3, to ba za ta yi wanka ba, ta bari sai ta kai kwana 7. Idan jinin bai ɗauke ba, sai ta ƙara kwana 3. Idan jinin bai ɗauke ba, shikenan sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Kazalika haka nan, wahiya ita za ta kasance fi ayyamil istizhari ha'id, tana kwanaki ne na wato na jinin al'adanta. Fa in tamada biha, idan wannan jinin ya zarce mata ila tamami 15 yawman, wato cikon kwanaki 15, to fa hukumuha, yanzu hukuncinta hukumu tahiri, hukuncinta hukunci ne na masu tsarki. A duk lokacin da aka ce maka mace ta shi kwana 15 tana cikin jinin al'ada, ta ƙara kwana 3 jinin bai ɗauke ba. Misali daman can kwanakin al'adanta tana yin kwana 13 ne jinin yake ɗaukewa. A kwana 13 jinin bai ɗauke ba, sai ta ƙara kwana 2. Shikenan yanzu ba kun ga ta cika kwanakin al'adanta ba kenan, to jinin bai ɗauke ba a rana ta 15, to yanzu sai ta yi wanka ta ci gaba da shi ne. Malam ya ce fa hukumuha hukumu tahir, hukuncinta hukunci ne na masu tsarki. An fahimci wannan da kyau? Shine malam ya ce fi tauji'is sala, tauji'is sala, wajen fuskantar sallah. Wato ma'ana za ta ci gaba da sallah wa sawm da kuma azumi, wa adamil qada, sannan kuma da rashin ramuko. Duk matar da ta yi jinin al'ada, a yadda ya zo a koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mace idan kwanakin da ta yi na jinin al'ada ba za ta rama sallolin ba, sai dai azumin. Domin akwai wata mata da ta zo gurin Nana Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda, ta ce ya Aishatu, yaya mata idan suka yi jinin al'ada suna rama azumi amma kuma ban da sallah? Sai manzon Allah, sai Nana Aisha ta ce mata, a haruriyatin anti, shin ke daga Harura kike ne? Sai ta ce a'a, ni ba daga Harura nake ba, ina tambaya ne na neman sani. Sai ce to haka abin yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mata idan suka sha azumi don jinin al'ada, ana umartansu da su biya azumi amman banda sallah.
Dalili, hikima a nan shine, kun ga sallah a cikin awanni 14 yana maimaituwa, ana yin sallah sau biyar ake yi, sallah sau biyar ake yi. To, matar da take jinin al'ada na tsawon kwana 3 ko kwana 5 ko kwana 7 ko wani abu makamancin haka, idan aka ce mata ta biya salloli na adadin waɗannan kwanaki, kun ga akwai wahalarwa a ciki. Amma shi kuma azumi so guda ake yin sa a shekara. Wannan ita ce dai hikimar, haka malamai suka faɗa. Shine malam ya ce wa itiyani zauji, mijinta ma zai iya kusantarta. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Abin da muka faɗa yayi daidai, muna roƙon Allah madaukakin sarki yayi mu yi tarayya a cikin lada. Abin da muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harce, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.